A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Abubakar Aliyu Galadiman Takai, shugaban ƙungiyar gamayyan matasan Arewa. Ba mu ji daɗi ba abin da ke faruwa. Ba ma tare da wannan zalunci. Mun ji baƙin ciki, mun ji takaici, mun ji muna nuna alhininmu, muna Allah tar da wannan abin da ya faru. Muna baƙin ciki. Kuma mutanen kudu maso tsakiya ba su ɗauke rayuwan Hausawanmu da daraja ba. Me yasa kowane lokaci jihar Edo? Shekara 2021 haka suka kashe mutum 17, mutanen Birnin Kebbi za su dawo sallah. Yanzu gashi sun kama jiya sun ƙona mutanenmu da ransu. Sun ƙona mutanenmu da ransu. Gashi nan duka muna tare mun haɗu ƙarƙashin wannan ƙungiya namu na gamayyan matasan Arewa. Muna cewa ba mu yadda ba. Wato Arewa Coalition of Youth. Ga mu nan mun haɗu duka musulmanmu da kiristanmu, ba mu yadda da wannan abin da yake faruwa ba. Kuma ba za mu yadda ba. Ba za mu sake yadda da irin wannan abin ya faru ba. Muna gaya ma mutanen Edo, ya isa, ya isa haka, ya isa haka. Kuma muna kira ga al'umman matasa, muna kira ga matasan Arewa gaba ɗaya da su yi haƙuri, mu sa wa'innan bayin Allah 'yan uwanmu addu'a. Mun san duk mai rai mamaci ne, kuma Allah ya ƙaddara musu wannan abu, Allah ya sa sun yi shahada. Allah ya sa wannan abu ya zama sanadiyyar shigansu aljanna. Iyalansu da 'yan uwansu da suka yi rasa wa'innan 'yan uwansu, Allah sa da su da 'yan uwansu da zuri'ansu da iyalansu ya zama sanadiyyar shigansu aljanna. Ina so kuma in jawo hankalin matasan Arewa. Mu ba daƙiƙai ba ne kamar su, mu ba jahilai ba ne kamar su. Ba na so mu ɗauki doka a hannunmu. Akwai gwamnati da take muna ba ta haƙƙinta da ta fito da gaggawa ta ɗauki doka a hannun wa'in da ta ƙwatan mana haƙƙinmu hannun zaluntarmu da ake yi. Saboda haka mu ƙungiyar gamayyan matasan Arewa, wallahi tallahi ba za mu yadda ba har sai an ƙwato 'yancin wa'innan mutanen da suka rasa rayukansu. So muna kira ga matasan Arewa, musulmanmu da kiristanmu, da mu yi haƙuri mu zauna lafiya. Wayannan bayin Allah suka rasu, mu yi amfani da wannan rana na jajiberin ƙaramar sallah, mu musu addu'a gobe in Allah ya kai mu idi lafiya. Sannan kuma muna da ƙuduri guda uku da muke so mu gaya ma gwamnatin jihar Edo. Na farko shine jihar Edo ya ta fito da mutanen da suka yi wannan ta'addanci. Muna ta yi bincike ƙwaƙƙwara ta fito da mutanen da suka yi wannan ta'addanci, ko da sun kai su nawa ne, da yaransu da manyansu, saboda su fuskanci doka. Sannan kuma jihar Edo sai ta biya diyyan wa'innan mutanen da aka kashe dukkansu, sai ta biya diyyansu. Kuma muna son shi gwamnan Edo ya ɗauko ya tako ƙafan shi ya zo jihar Kano, saboda ya ba ma mutanen Kano da gwamnatin Kano da wa'innan bayin Allah da aka kashe da 'yan uwansu su jagoranci, mai gwamnan Kano ya jagoranci da gwamnonin Arewa su jagoranci zuwa gidajen wa'innan mutanen da aka kashe. Saboda shi kaɗai ne ta wannan hanyar zai kwantar mana da hankali mu matasan Arewa. Muna kira ga matasan Arewa kada kowa ya tada hankalin shi. Dukkan mu nan addinin Musulunci da Kirista babu inda ya ce ka je ka kashe wani. Muna cikin watan Ramadana, ku ɗauki 'yan uwanmu duka ku ƙona, kuma kuna yaɗa bidiyoyin nan. Muna Allah tir da wannan abu, muna Allah tir da wannan abin da kuka yi. Sannan kuma abin da muke nema na uku a gwamnatin jihar Edo shine wannan maganar mu, mun riga mun yi shawara ga ƙungiyar matasanmu gaba ɗaya na Arewa da lauyoyinmu da kowa. Jihar Edo idan bata ba mu, in bata cika wannan alkawarin da muka ɗauka ba, mun ba mu jihar Edo sati ɗaya ta cika mana wannan ƙuduri da muke da shi, ta kawo security saboda su dinga tare rayukan 'yan uwanmu da dukiyoyinsu in za su wuce. Na ƙarshe shine Idan jihar Edo ba ta yi ɗaya daga cikin wayannan ba, mun ba ta sati ɗaya, mu za mu ɗauki jihar Edo mu maka ta a kotu. Assalamu alaikum.